Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Bararoji. Wanda marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga ta rubuta muku shi, wacce aka fi sani da Mai Dambu, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ranar da na fara karatu ranar na haɗu da Malam Ansar, murna kamar zan yi yaya. Har gida ya kawo ni na nuna mishi yarinyata. Haba bawan Allah haka ya ɗauke ta yi ta hidima da ita. Washe gari haka ya kawo kaya niƙi-niƙi. A lokacin da nake gaya mishi ai mun rabu da Mohan don haka karatu ne a gabana. Kuma shi ma ya bani goyon baya don haka muka kuma ɗinkewa sama da baya. A can Nijar kuwa bayan an ɗaura aure ne an yi shagali sosai. Ranar buɗar kai wani al'amari ya faru domin kuwa Baba Mari ta riƙe hannun Bina ta miƙa wa Nana, ita kuma Nana ta ƙura wa Baba Mari ido. Mariya, Mairamu, sai suka saki salati tare da fashewa da kuka. Mariya, kina raye? Mairamu, kina nan dama? Komawa cikin gidan aka yi babban falon Abba aka zauna. Maza ku kira mun kowa har da Mohan da ya zo. Kowa kar ku bari har da waccan kafiran. Bayan minti 30 aka haɗu, kallon Mohan ta sannan ta kalli jama'ar falon ta ce musu domin har da iyaye mazan. Mariya, ƙanwata ce, ‘'yar baffana. Share ƙwallon idanunta ta yi sannan ta ce musu, zuri'ar Shehu Usmanu Udadabe babbar zuri'a ce fa. Ta haɗa yammacin Afirka zuwa gabashin Afirka domin shi ɗin daga ƙasar Libya yake, kuma Bafulatani ne na usulin Bararo. 75 years ago, Shehu Usmanu Wudadabe yana da tarin dukiyar dabbobi, musamman shanu da raƙuma, ba a batun ƙananun dabbobin. Yana da mata uku, Maimunari ita ce uwar gida suna kiranta da Yadukwa Munari. Yana da mai bi mata Hajara Hajjo suna kiranta Yawuro. Sai ta ukun ita ce amarya suna kiranta da Inno, sunanta Ramatu. Ɗakin Yadukwa Maimunari ita ke da yara maza rai shida kafin mata biyu. Iro, Kalamu, Isuhu, Ɗahe, Kabiru, Ya'u, sai Dija da ‘'yar ƙaramar su Laure. Ɗakin Hajjo tana da yara mata biyar, namiji ɗaya. Kuluwa, Sa'ade, Sakina, sai Rabi'atu, Fatsima da Garbati. Ɗakin amarya tana da yara biyu domin ita Wabi take, Sulaimanu da Tanimu. Dukkan yaran shin nan guda shida Allah ya albarkace su da tarin ilimin addinin Musulunci kuma suna ba da taimako irin na lalurar rashin lafiya. Da haka sai ya zamana sun yi shura a rigar baki ɗaya domin daga Libya sukan tafi Mali zuwa Burkina Faso suna yawo sosai. Sannan Shehu Usmanu Wudadabe yana da ƙanne maza biyu, Abdullahi da Abbas. Abbas yana Burkina Faso, Abdullahi yana Mali kuma dukkaninsu da iyalansu. Duk shekara suna zuwa Libya. Bikin al'adar Wudadabe, don haka lokacin da suka zo aka tsayar da maganar ‘yar Abbas aka ba wa Iro mai suna Sadiya, shi kuma Kalamu aka ba shi ‘yar gidan Abdullahi mai suna Ɗayyiba. Haka aka sha bikinsu bayan sun amince da junansu. Sai ya zamana duk shekara ana wannan haɗin kuma ana zaman lafiya. Bayan wasu shekaru kamar 25 duk da ana zumuncin amma ya yi rauni. Zuwan da suke duk bayan shekara ɗaya sai ya koma bayan shekara 2 ko 3. Ya zama gidajen baki ɗaya ukun auren zumuncin da aka yi a tsakaninsu ya yi baya. Amma kuma a ziyarar Shehu Usmanu Wudadabe ba a daina auren ba a wannan ɗakuna. Ɗakin Hajjo sun yi aure, yaranta a wasu gidajen. Ɗago kai dai sannan ta ce musu, a cikin zuri'ar Iro ni ce na yi saura. Ban sani ba ko akwai wasu dangin nawa. A zuri'ar Isuhu ɗakin Yadukko Mariya ce ta yi saura. Ban sani ba ko akwai sauran. Amma a zuri'ar gidan Ya'u Mamman ne ya yi saura, ban sani ba ko akwai sauran. Sun kuya da kai Abiye tare da cewa a zuri'ar Kalamu ni da ƙanwata Amina muka yi saura a ɗakin Yadukko. A zuri'ar Sa'ade mu ne muka yi saura a ɗakin Hajjo. In ji Abban Khalil ɗan Ba'are. Take ɗakin ya ɗauki kabbara. Bayan kamar shekaru 20 sai iyayenmu suka fara ganin ya dace a haɗa yaransu aure. Ɗakin Yadukko da ɗakin Hajjo aka ware matasa maza da mata. Ɗakin amarya aka ware yaran su ma. Don haka aka kira Sa'idu aka ce mishi an ba shi auren Hauwa'u 'yar gidan Baba Isuhu, shi kuma ɗan Baba Tanimu ne kasancewar Baba Tanimu ya rasu. Girgiza kai yayi tare da cewa ni Ummul Khairi nake so, ita zan aura, idan ba ita ba sai dai a fasa wannan haɗin. Hauwa kuma 'yar gidan Baba Garbati ce ɗakin Hajjo.
A'a, Ummul Khairi an ba wa Na'ibi. Hoɗi jam, wallahi da dan an ga ƙasa ta rufe wa baffana idanu za a bani abin da bana so, to wallahi ba zan amsa ba, ko a bani Ummul Khairi ko kuma na tafi da ita. Iyayen sun tsawatar mishi amma bai ji ba, don haka suka ɗauki Hauwa'u suka bashi. Ita kuma Ummul Khairi aka ba wa Na'ibi ƙanwar Sa'idu. Aminatu aka ba wa ɗan gidan. Da haka babu wanda ya san manufar shi sai ranar da aka ɗaura auren Ummul Khairi da Na'ibi. Sa'idu ya ɗauke ta ya tafi da ita. Iyayenmu da yawa sun ransu ya ɓaci, don haka abin sai ya zamana ya taɓa kowane ɗakin, domin ɗakinmu babban mu ya mana faɗa maza da matanmu, sannan ya ce kar ya ji kar ya gani. Bawan Allah nan bai tashi dawo da Ummul Khairi ba sai da ta sha baƙar wahala da tsohon ciki ya dawo da ita. A nan aka guje ta, kowa ya gudu ya bar ta, ashe daman can akwai wani buzu daga Nijar yana bala'in santa, shi ya ɗauko ta ya dawo da ita Nijar bayan ta haihu ya aure ta. Mamman kai ne. Jikin kowa a gurin sai da ya yi sanyi. Bayan wata 5 an zo bikin ƙanwar Sa'idu ɗakin su Ummul Khairi. Ya Ado ya ɗauke yarinyar akan idanun Sa'idu mai suna Dija ya tafi da ita. Bai dawo da ita ba sai da labarin mutuwarta. Wannan abin ya fara ne daga bakin Baba Tanimu, sai gashi ya shigo har ɗakinmu, inda Hamma Babba ya ɗauke ‘yar Baba Kalamu Maimunari, wato mahaifiyar Abi da Inna. Shi ma Fa'izu ƙanin Maimunari ya ɗauke ni, kin ji ko? Allah ya nufa ba a shegu zan haife ku ba, amma abin da kuke yi dattin zina ce ta lalata min ku. Saboda ita zina masifa ce kuma dattinta kashe zumunci yake, kuma ya kashe min zumuntarku tun mahaifana. Bayan na shekara 5 Allah ya nufa na dawo gida, ni ma sai na gudo Nijar gurin Ummul Khairi. A nan na haɗu da mahaifin su Latifa, shi ma buzu ne. Sai ya zama na baki ɗaya zuri'ar mu ta watse, kowa ya kama gaban shi. Gwara Maimunari, na ji labarin Hamma Babba ya aure ta kafin suka rasu. Amma ban san inda take ba. Ranar da na ga Maimunari na ji a jikina ‘yar uwata ce, domin kamar yadda waccan take haka ita ma take. Labarin zuri'ar mu da faɗi take, amma mu nan ‘yan ɗakin Iro, Isuhu da Kalamu duk mun haɗu ɗakin Sa'ade Gaka, ɗakin Tanimu kai ne Mamman. Sulaimanu kuma ‘yar shi mai sunan Bilkisu wani bazarbame ya aure ta, tana da ɗanta shi ma ban san shi ba. Wa'adin Ansar yana nan raye, in ji Abi. Shance ƙwalla babu Mari ta yi sannan ta ce baffa na ya saurin aura min ja'e ne. Gudun kar abin da ya faru da sauran ya faru da ni, tunda ɗan uwana Hamma Babba ya ɗauke Maimunari, ashe muna namu wayen ne, Allah ya shirya mana nashi hikimar. Bayan na haifi yara maza da mata na aurar da su, sai gashi Zainabu ta samu manema da yawa har da wani likita a birni. Mun saka burin son ta yi karatun boko, abubuwan farin ciki sun faru. Babu amfanin dawo da baya, mu je kawai ba. Bayan ta gama karatunta aka saka bikinta, har inda Abi ya kwamishe ta. To kun ji, ba kun ga illar ramuko kenan ba, wallahi dukkaninsu zuri'a ɗaya ce. Haka muka gudu saboda abin kunyar da za mu aikata idan ‘yarmu ta dawo. Bayan mun tafi mahaifinta ya rasu. Na manta cewa Allah zai bi ma kowa haƙƙin shi, sai gashi ɗan Maimunari ya zo ya ɗauki fansar uwar shi. Ya tafi da ita, bai tashi dawo da ita ba sai da cikin shi, haka ya sa muka gudu bayan rasuwar malam. Na dawo gurin aka ce min su ma ba sa nan. Kukan Ammi ne ya tsananta ta ce, Nana, yayanki ne ya ɗauke kakar Maimunari? Shi kuma uban Maimunari ya ɗauke Zainabu? Me yasa ban san tarihinmu ba? Ta ya zan ta yin ɗagawa? Ba ki ga komi ba tun daga cikin raba zumunci. Allah ya haɗa kin raba. Da ke ke shaiɗaniya ce, in ji Nana. Addu'o'i aka yi tare da neman kariyar Ubangiji akan abin da ya faru shekaru 70 baya. Sannan Mohan ya ce, don Allah ku taimaka mu. Ku taimaka ku aura musu junansu ko bayan sallar isha ne. Kallon su waye aka mishi, Momi da abinmu. Kunyar hakan ya sa Momi ta gudu, ai kuwa bayan an tashi an rufe taro da addu'a. Aka nufi masallaci sallar magriba, Mohan ya tsaya waliyin Abi, Khalil ya tsaya wa Momi. Hadir da Salman su ne suka biya sadakin, aka ɗaura aure cikin mutuntaka.
A ranar kowa ya san matsayin shi, musamman Prime Minister da a daren ya ajiye aikin shi. Mohan kam bai iya magana ba domin abin ya zo mishi ba zata. Ta ko ina Maimunari ‘yar uwar shi ce, kai ba zai iya jiran ya ganta ba domin ya san zai bata mugun wahala. An kai amarya ɗakinta bayan watsewar abokan ango. Duk wani abin da ake na al'adu sun yi, Benazir bata san tsohon tuzuru ta aura ba, amma dai za mu gani. Wato shi tuwon girma miyar shi nama ce, domin kuwa Khalil ya gaya mata gaskiya. ‘Yar gidan Momi da marigayi za ta aure ‘Yar gidan Momi da marigayi za ta yi auren shan minti ne. Washe gari da safe kiran Umma yayi kamar zai yi kuka, "Umma, don Allah ki zo." Haka ta nufi sashinsu, daga bakin ƙofar kawai ta tsaya, "Umma, ki shigo mana." Yana sanye da jallabiya ruwan milk, tana shiga ta gama matasai a ƙasa, ga Bina can a ƙuryar gado ta makure sai kuka take ta dunƙule. "Fita ka bani guri." Ta kore shi. Ban ɗaki ta shiga ta haɗa mata ruwa mai shegen zafi, sannan ta zo ta miƙa mata towel ta ce mata, "Tashi kin ji?" Ta juya mata baya a hankali ta zuro ƙafarta tana kuka. Sannan ta ɗaura towel ɗin ta kifa a kan gadon. "Kin gama ɗaurawa?" I, ta ce a raunane, sannan ta juya tare da taimaka mata. Suka shiga banɗaki sai da ta gasa ta sosai. Sannan ta cire towel ɗin ta fito ta same shi a falon. Faɗa ta yi ta mishi tare da cewa, "Zan ɗauke ta tunda ba ka da girma sai na jikinka. Kai ko kunya baka ji ba? Ka saka yarinya a gaba ka kamar abinci, wallahi ka ji kunya. Ina dalilin ka saka yarinya ƙarama haka kamar ka samu babban mace? To ya ƙare. Dan ita ba tuwo bace da zaka sa ta a gaba. Ce maka aka yi haka rayuwar auren yake? Don haka kar na kuma jin labarin ka addabi rayuwarta haka." Kunya ya sa shi sosa kanshi. Tana fita can sai ga ta da magani, har zuwa ɗakin ta kai wa Bina. Da tea mai kauri haka ta sa ta ta sha, don ta same ta akan abin sallah ne. Tana sha ta koma ta kwanta, ita kuma ta fito ta same shi a falon yana zare ido. Kwafa ta yi mishi tare da shigewa ta bar shi a gurin yana zare ido. Tana fita shi ma ya shiga ɗakin shi ya yi wanka ya shirya tsaf. Sannan ya fita tare da kiran Khalil suka tafi yawon gidan surukai. Sai wani sheƙi yake yana wani jin kanshi kamar a kanshi aka fara aure. Tun da aka ɗaura auren Abi da Momi baki ɗaya kowannensu ya ƙi yarda ya haɗu da wani. Sai ma ƙara ɓoye kansu suke, musamman Momi da take sashin Umma Aiman. Wani kunyar mutane take ji, shi kuwa Abu ya sa ta a gaba yana zolayar ta. "Malama, idan za ki fito mu raka ki, to dan ba za ki bar min ɗan uwa da kwanan kaɗaici ba. Ai son kai ne abin. Dan Allah Hamma Mamman ka bar ni haka, me haka kake? Wallahi za ka kore ni a gidanka." "A'a malama, ba na son cutar kai, idan za ki fito ki fito na raka ki. Ina dalili za a bar mutum shi ɗaya a gida da iyalan shi?" Assalamu alaikum. Mohan da Khalil suka yi sallama. Wa alaikum salam. Momi ta amsa musu cikin kunya domin dukkaninsu surukanta ne. "Momi, ina kwana? Lafiya lau, ya kuke? Da fatan an tashi lafiya sosai." Goshi Khalil ya damƙe cikin jin kunyar Momi. Mohan cikin wani irin jin daɗi ya ce, "Alhamdulillah," in ji Hadir ya amsa mata. "Kai, don ubanka sake ni ɗan iska, sake ni mara mutunci." Mohan ya buge mishi hannu, aiko ya ƙara damƙe shi, kamar yara haka suka yi ta rigima. Ita kan Momi da Small Mom sai dariya suke domin daga Mohan har Khalil ba sa rabuwa da abin faɗa. Shigowar Ammin ta zauna tana kallon su domin an maida ita saniyar ware. "Maman Maimunari, Maman Maimunari, ba ku kira min ita ba, ko ba kya son na ji muryar ƙawata ce? Yaushe kika fara son ta haka?" Sun kuya da kai kowa ya yi domin tambayar da Abi ya mata kenan. Ina ruwanka tunda ba kai na tambaya ba. Tashi small mom ta yi ta ba su guri don ta fahimci suna son magana a keɓance. Kiran layin Zurich ɗin ta bayan ta ɗauka ta ce mata, "Ki buɗe data za mu yi magana da ke, kuma ina son ganin hoton mai hancin karas." "To momi." "To momi, kai, Widat ɗin ce mai hancin karas? Ai irin naki ne, jiya Bina take gaya min wai an ɗaura auren ku." Kashe wayar ta tare da buɗe data, can kuwa Hadir ya ɗauko laptop ɗin shi tare da abubuwan connecting aka haɗa. Tana sanye da riga da wando English wears, sai ƙaramin farin gyale da ta yane kanta. Murmushi ne tare da cewa, "Momi, an gama biki?"
Ni da Yumna muke kewar ku har da Widat, please ku dawo. Ta yi wani magana a shagwaɓe, kanshi a sunkuye yake, bai san lokacin da tsigar jikin shi ya miƙe ba, tare da ƙura mata ido. Yarinyar jego ya mata kyau kuma ta haɗu iyaka. Ɗauke kai yayi don bata lura da shi ba. Ina mai hancin karas? Ɗauko mata Widat ne tana wani yatsa na fuska. Honi, kaka tana miki magana. Kula ta ko za ta ji daɗi a ranta. Ta ga beautiful baby. Almamun, ya kake? Hango Amma Khalil ne na saki murmushi, muna lafiya, ya kake kai ma, ya ƙanwata, ya Umma da Jalila? Alhamdulillah, tunda bata aure miki miji ba dole ki tambaye ta. Murmushi ne sannan na kawar zancen, haka muka yi ta gaisawa da su. Sannan aka haɗa ni da Ammin haɗi da rai. Sannan aka haɗa ni da Amman haɗe rai ne tare da ɗauke kai na ce mata ina wuni. Daga haka na ɗauko abin saka yarinyar na ajiye ta na ci gaba da aiki na, ita kuma tana fama da jikarta. Suna hira wai. Ammi, ki kashe wayar haka, ba ki ga yarinyar ta yi barci ba? Momi, ki yi mata magana ta goya ta, tana buƙatar ɗumin jikinta. Ai ba bayan ka ba ne kuma baka saya ba, balle ka ce ka saya ne dole a maka abin da kake so. Idan mutum bai fita rayuwar mu ba wallahi zai sha wahala. Na faɗa ina murguɗa baki na kashe kiran dan ban jira abin da Momi za ta ce ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.